Maka albarka. Allah ka tsare mu. Fa qultu, Ummu Hani sai ta ce la, ta ce babu komai ya Annabi, babu, illa khubzun, sai dai istisna'i, ina da ɗan wani biredi, amma biredin ma fa ya bisun, ya ma bushe. Biredin ba ma wai sabo ba ne, balantana a ji daɗin cin sa fa ya manzala, busasshen biredi ne haka ma murza marmashewa yake yi. Ina da busasshen biredi wa khal, sannan ya manzan Allah ina da kuma vinegar na haɗi. Faqala, manzala sai ce hati, masha Allah, kawo min, kawo min. Ita a nan kaga tana nuna abin kaman yayi kaɗan. Darajar manzon Allah da ƙimarsa da martabarsa ya wuce a bashi biredi busasshe ai. Dan Allah yanzu sirikinka zai zo gidanka ziyara, ka ɗauko masa biredi busasshe a leda, ce baba bismillah, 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 tafaddal, tafaddal. Ka dan kawo wata 'yan miya haka na dan wani koko ko dan wani plate kaɗan ka ajiye mai. Yanzu abin da zai fahimta shine ka daraja shi ko wulaƙanta shi. Biredi busasshe misali, kwanan sa 4, 5, 6 misali, yayi fiyaya har ya bushe. Yanzu abin da zai fahimta shine ka daraja shi ko ka wulaƙanta shi. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fahimtar abu a haka. Ya sani iya abin da mutum zai iya shi yake yi, abin da mutum ba zai iya ba to baya yi. Manzala da wannan fahimtar ga halittun Allah, duk abin da mutum ya yi to abin da zai iya ne, abin da kuma mutum bai yi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi uzurin ba zai iya ba ne, shi yasa bai yi ba. Mun gane sannan duk abin da manzo Allah ya ga kayi to ya san iya abin da zaka iya kenan. In ya ga baka yi mara abu kaza ba to ya san ba za ka iya ba ne, shi yasa baka yi ba. Wannan uzurin tarbiyyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta gina mu akai. A babin mu'amala da zamantakewa ana so mu dinga kyautata junan mu zato. Annabi da kanshi yake cewa zannu bil mu'minina khaira, mu dinga zata wa junan mu alkhairi. Daga lokacin da kaga mutum ya maka abu, iya abin da zai iya.